Nasiya zuwa 'yan wa ɗaliban ilimi wanda na yi shi na son ƙarfafa ne. Al'umma ba za su samu rabota ba shi an samu ɗaliban ilimi da malamai masu kwatantawa aiki abin da suka karanta. Don ɗaliban ilimi su ne madubi al'umma, su suka gada annabawa. Ilimi tare da tarbiyya da tsoron Allah shi ka yi amfani game da al'umma. Shi sa Imam Zahabi ko Ibn Qayyim ne ya ce ba kyautan da Allah ya ba bawansa kamar ilimi mai albarka. Kuma alhamdulillah muna alfahari da matasa da Allah ya ba mu a cikin wannan al'umma, wanda wasu sun haddace Kur'ani, wasu haddace hadisi, kuma suna da fasaha, sun karanta fiƙi, al'umma suna karuwa gunsu. To amma karatun ba shi na abin ji ba, mai karatun, natijan karatun mene shi? Sama Imam Zuhuri ya ce mun karatun ba don Allah ba, amma daga baya ya koma don Allah. Duk mutum da mutum kullum ina dan tuna Allah da kuma abin da yake faɗa da mai amfani karatunsa, to zai samu natija. Kira 'yan wanda da ke son yi a ji tsoron Allah farko. 'Yan siyasa sun fahimci cewa ɗaliban ilimi suna tare da al'umma, suke tare da matasa da yara da mata da komai kullum. Malamin da ke koya maza, shi ke koya mata, shi ke koya yara, shi ga gani duk abin da yake kasa. Ta fi sabawa da mutane da ke ɓangaren sun fi saurara. Shi mun zo wannan siyasan ya bani mamaki fiye da kowane siyasa. Ga duk ɗalibin ilimi ina da yana magana abin da ya shafi kabilanci, wanda kuma kowa san cewa Allah baya son kabilanci. Yamma, arewa, kudu bai taso ba cikin addinin musulunci. Allah bai taɓa yin wani yanki cewa waɗannan tsinannen mutane ba ne. A yarda da wannan cewa muna samun mutanen kirki arewa, muna samun mutanen kirki a kudu. Ga duk ɗalibin ilimi ya ɗauka dan uwansa ya yi kuskure, shi faɗa masa abin da ba taɓa faɗa masa ba, domin na da wanda yake sai zaba. Shi ka sun zama kamar 'yan siyasa masu 'yan ƙwaya da suke bin 'yan siyasa nan. Ba wane shi mutuwa.
Jagaliya,
'Yan jagaliya. Ka gan ɗalibin ilimi ya yarda ya zaɓe wani abu, shi kushe wannan. Kaga in ka doki a cikin karatun kan ka zagi Atiku, musulmi ne, dan uwanka ne. Wallahi tashin kiyama za ka nemo hakkin, zai nemo hakkin sa gunka. Dan adam ne, musulmi ne, bai iya ba, je ka gaya masa ma gida. Don me zaka faɗa sunansa? Jama'a suna ji cewa kaza ne, kaza ne, kaza ne. Nasiha ana yin shi ne a ɓoye. To ba tuciya ba ne cewa kai kana wazi zaka iya faɗa kowa komai, ka kira sunan Atiku ko Kwankwaso ko Tinubu da musulmi 'yan uwanka, kai kaca-kaca, ka ce wannan ba shi da wani amfani, bai kai ba, wani ba shi da wani amfani, bai kai ba. Wallahi ɗalibin ilimi, kai da kanka ka san abin da kake faɗa ba daidai ba ne. Kaddara ba su cancanta ba. Amma ba wani zaka masu nasiha ba. Kuma ka kushe su baki ɗaya. Ba da ba dai kake so kai. Amma ka ga illa ce ku. Yi ƙoƙari ka san yadda zaka yi ka masa nasiha. Ka ga illa Kwankwaso, ka san yadda zaka gaya masa. Ka ga illa Tinubu, dan ka musulmi. Dan ka musulmi Tinubu. Ba ka kabilanci arewa da Fulatanci da arewanci isa ka zage shi. Ka nuna Tinubu ne ma kuskure. Yi ƙoƙari ka gan cewa ka samu wanda suke tare da shi a masa sako.
Ilimi su zama iyaye. Ko ina ɗalibi ke zama iyaye akan 'yan siyasa nan. Domin Allah zai kaddara da cikin su zai hau. Zaka buƙata gyara. Da wannan magana a ciki Ka toshe ƙofa zaka masa.
Ka riga ka toshe ƙofa. Gaskiya ne.
Ka yi an kunne shi. Ka yi masa addu'a. Kuma ka sa addu'a. Ni yanzu duk wanda ya zo yana son wani, na tabbatar wani na ci, to Allah ya baka lada, ka je ka zaba. Amma ka sa Atiku a gaba kana zagi. Ka sa Kwankwaso a gaba kana zagi. Ka sa Tinubu a gaba kana zagi shi saboda mutum kudu ne, Bayarbe ne. Wallahi ba Yarbanci ba, Allah ya halicci mutum Bayarbe shi ke da zama mutum banza ba. Wallahi Allah ba haka ya tsara abunsa ba. Wanda ke ne na shi Allah ya zabe sa fiye da komai. Na ɗaliban ilimi, ku daina ma 'yan uwanku kazafi. A ce wani an ba shi kuɗi, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, kuma a rushe kowa. Wallahi Allah baya son abin da ake yi. Allah baya son abin da ake yi. Da dama ka ce to Allah ka zama mana mafi alheri. In kana ɗalibai ka ce ku zabe mu da kuka biya addu'a, ayi addu'a. Amma me ne shiga ciki ka kushe wannan, ka kushe wannan? Ya dan jagaliya ne, tarbiyyar al'umma ne. Su haka za a yi zama ake ganin ina cikin ba daidai ba ne. Ka ba shi ƙoƙarin wanda suke kusa ka ce ga abin da muke sai yi. In Tinubu ba daidai ba, ka nemo wanda suke kusa da shi, ka yi magana hankali da ilimi. Kun kusa ka yi abin da zai dace. Amma hanyar da muke son ɗauka ba alheri ba ne. Wannan bai nuna cewa za mu yi nasiha ba. Za mu yi nasiha kan 'yan jagaliya, abin da suke ba, 'yan siyasa abin da suke yi ba daidai ba ne. Su zagi kansu, su ba san addini ba ne. Kaga mutum ya kusa yana zagi dan wasa, su tafi can.
Har a sai rediyo, har
a zaga su Turawa suka kwasa. Amma mu Allah ya tura mu mu gyara wannan kurakurai da wannan kazanta. Wannan abin da suke yi, tarbiyyar da su, kashe juna da suke yi, da rasa uka da suke yi, wallahi Allah zai tambaye su. Ba wani shugaba mai amfani da na 'yan jagaliya suna shan ƙwaya, ke tuna ce a zabe shi wani abun kirki. Wanda shi ne na siyasa kan 'yan tawa ɗalibai. Kuma wajibi ne a gaya maku. Kuma daina tuhuman junan ku ce wani an bashi kuɗi, wani an bashi kuɗi, wani an bashi kuɗi. 'Yan siyasa kuɗin da suke ba 'yan waɗannan 'yan fim nan ya ninka naku.
Ƙwarai ba. Na'am.
'Yan fim ba tara su a ba su kuɗi. Ana mutunta su, kira su ake a ba su. Shi ka tara ka yi a zo a dako 100,000 a baku ku ta hayaniya. Ina ga 'yan uwa kuke al'izzatu lillahi wa rasulul mu'minin. Ɗalibai kuke da wannan izzan nan. A ji tsoron Allah, a kama harshe da zagin wanda Allah ya fitar da su. Kuma a daina kushe, kar ka zama dan jagaliya. Kana so wani abu ka masa addu'a. Amma kar ka ba kana kushe wani, kana zagin wani domin ya burge ka ko ne baka wani abun duniya, haram ne. Shari'a bai yarda da wannan ba. Allah ya sa mu ji mu yi amfani da shi.
Amin ya rabbal.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.